Assalamu alaikum warahmatullah. Idan ƙasar Rasha ta ce ta yarda ta riƙa baka kayan yaƙi, to kasancewa duk yaƙin da kake, insha Allah zaka ci nasara. Wannan shine cikin bayani da ya hito na taro da aka yi ƙasashen AES da Rasha. Cikin zancen tsaro, Rusi ta ce ta yarda ta amince za ta saki ma ƙasashen AES duka kayan yaƙi na tsaron ƙasa da suke buƙata ba tare da wasu sharaɗi ba. Kenan saya ne zan murkai ba tare da condition ba, kayan yaƙi masu nauyi da technology ta renseignement da har formation na harkan soji. A Rusi ta ce ta yarda ta amince za ta kama ma AES bisa wannan tsaron. Wannan yana nihin da cewa diplomasin AES yanzu, alhamdulillah, ƙarfi take na kirki. To wannan harkan tsaro kawai, diplomasi haka da sauransu. Duka wani ta'addanci a gefen AES, insha Allah ya kusa karewa. Mu ci gaba da kama ma shugabannin namu da addu'a, Allah ya ƙara ƙarfafa alaƙanmu da ƙasashen waje, musamman wanda ita ce kullum take ƙara cooperation mai kyau na tafiya ta AES, insha Allah.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkan ku da wannan lokaci. Wani abu wanda yake shige ma mutane da dama kai suke kuma yin tambaya akai shine ganin waɗannan shugabannin na AES guda biyu, kowane an kai shi Général d'armée Assimi Goïta da General Abdurrahman Tchiani. Amma ana cewa me yasa Ibrahim Traore? Ibrahim Traore wani abu ne wanda yake da alaƙa da tarihi, wanda ya asasa révolution in le pays des hommes intègres, le défunt capitaine Thomas Isidore Sankara. Capitaine yake, a capitaine aka kashe shi. Ya kamata kenan a yanzu tarihi shine yake maimaita kansa, sannan kuma ka'ida ce ta communication. Waɗanda suka kashe capitaine in yanzu sun ga wani capitaine a nan a shekarun da suka yi irin waɗannan ta'addanci, to ga capitaine ya anan. Kaga cewa ya sake wata gara ta wadda ta hita capitaine ba zai bar ma abun almashi ba, amma ana kashe maƙiyi ne da abun da ya sani, abun da yake ba zai taɓa yiwuwa ba, sai a cusa mai bakin ciki da shi saboda ya yiwu kuma ya tabbatar da shi. Wannan yana da alaƙa, shine babban asalin abun, babban sirrin abu. Kuma da za a tambayi mutane da dama waɗanda suke da hankali, waɗanda suke binciken al'amuran yau da gobe, sun san zaman shi a capitaine ya yi masa komi, baya buƙatar ƙara garam. Ya zamna a capitaine ɗin nan, nasaru masu jan kunne su riƙa gani gashi nan a baya sun kashe capitaine, to wannan kuma capitaine insha Allah ba za su samu dama a kansa ba. Idan kuka bincika za ku ga adadin shekarunsa da shekarun da ya ɗauki iko da shekarun da aga wancan raƙumi na Cote d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara sun zamanto shekaru ɗaya, kamar shi ma wancan adadin shekarun Thomas Sankara da adadin shekarun Houphouët-Boigny har zuwa lokacin da aka kashe sa. Akwai alaƙa a cikin abun, tarihi ne yake maimaita da kansa. Don haka AES capitaine mu a wajenmu maréchal ne, général de corps d'armée ne, komi da komi ne a wajenmu. Wannan shine asalin sirrin abu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan abu da aka tarka abu ne mai mahimmanci, tunda shi ne zai hudda Nijar daga cikin ƙangin talauci. Bai kamata ba ƙasa kamar Nijar, wanda Allah ya ma albarka ta ruwa, ta ƙasa da ma'aikata, a ce sai mun sayo abinci daga ƙasar waje. Gurinmu shine gobe ya zamanto Nijar take kai abinci wata ƙasa, ba dai ba a kawo abinci daga wata ƙasa. Kuma insha Allahu muna kan wannan tafarkin.
A nan dai babban daraktan kamfanin Onaha, Lieutenant Colonel Bilali Gambobo, ya yi ƙarin bayani kan irin ayyukan da suka sa a gaba a halin yanzu.
Da kayan aiki da ma'aikata da komi da komi suna nan, suna nan Difa. Yanzu wasu équipe kin ma da suke wani gu ƙara su zamu tunda damuna ba ta iya haƙuri, don kar damuna ta tardo mu kan wannan aikin da nake. Kaga dai daga nan dukkan har ta koma, kana gani ita ce har can ba abin da ya same ta, ita ta kare garin wannan. Allah ya rufa mu asiri, ita ta rufa mu asiri. Don yanzu kin mu a namu lissafi an muka gyara wannan abin da kin, insha Allah abin yana tafiya inda muke so.
Daga wannan gandari na sai dai kuma tawagar ta isa garin Kakariya, inda anan kuma ake gudanar da wasu ayyuka na gina wani sabon gandari wanda shi ma ke cikin tsari nan da ake kira Programme de Développement de la Grande Irrigation na samo da wadatar cimaka a cikin wannan ƙasa tamu.
Mutane da suke nan Kakariya har ma waɗanda suke gewaye za su samu wurin aiki, Ɗiyansu ba sai sun tafi nesa ba, suna nan kusansu kuma sun samu abin yi. Na biyu, muna gode ma shugabanninmu da Allah ya ba su fasaha, suka ɗauko wannan yauni suka ɗora ma kansu, kuma suka dukufa a kan shi, suka sa mu gaba, suka ce a yi wannan, lalle shine abin yi. Neman 'yanci yana faruwa ne daga samun abincin da mutum zai ci, ka noma abincin da zaka ci. To alhamdulillah, Allah ƙara musu basira, Allah saka musu da alheri. Da sunanmu da sunan dukkan jama'ar Difa, muna isa musu da safifiyar godiya.
Ayyukan da za a gudanar a nan dai su ne kamar haka.
Da fari an ƙididdiga abin da za a samu eka kusan 80. Yanzu mu dai abin da muka gyara eka 100 har da 5 ne ma muka gyara, a bar shi ma a sunan 100. Don yanzu yanayin da ya kamata a yi a nan, abin nan wajen neman ruwa duka forage ne. Inda ko gajen bale haka za mu yi forage da haka kayan solar da komi haka za mu yi su ana. Don yanzu an muka kare shi da abun ba da ruwa kamar irin na jan bale, shi ma tuyauterie ne, duka tiyan suna nan, ga su nan mun kawo su. Ruwa rijiya dukkan su mun kare guda 11 da aka ce mi. Yanzu za mu yi essai, tunda an ba mu samu ba mètre cube 80 par heure da génie ta same mu, sai mu gani nawa forage nawa ne za a kara ko ke koma quantité kin da ake so a same ta. In Allah ya sa kuma nappe kin tana isar mu aussi, an muka yi essai avec hydraulique, muna da ruwa assez, an ba shikenan gandari mun daga shi da daga 100 yana zuwa 150 har 200, insha Allah muna yin shi ana.
Su dai waɗannan ayyukan idan suka tabbata, ba shakka jihar Difa za ta zamanto wani madubi a kan zancen samo da yalwar cimaka.
Daga Difar mu gangaro jihar Tawa, inda gwamnan jihar Colonel Major Umaru Tawaye a ranar yau ya kasance a asibitin uwa da ɗanta. Gwamnan ya je ne domin ganin wata mata da ta haifi 'ya'ya huɗu. Ga labari ko kuma bayanan da gwamnan ya samu daga likitoci, ita matar na cikin ƙoshin lafiya, haka zalika jinjiran da ta haifa, kuma insha Allahu za a ci gaba da kula da lahiyar yadda ya kamata har ya zuwa lokacin da likitocin suka tantance suka tabbatar da cewa ana iya sallamarta daga asibiti.